Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'ar wannan gida mai albarka, magani daga Alƙur'ani, manyan malamanmu, shehunanmu, yan uwa almajirai da kowa da kowa, muna kowa fatan alkhairi da fatan an tashi cikin ƙoshin lafiya. To Allah ya sa haka, amin summa amin, alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Masha Allah, daga ƙaramin almajiran ku jikan da Tuba Inyas, wanda ya saba kawo muku abubuwa masu amfanarwa a koda yaushe. Haka zalika yau ma gani nan taho tafi da wannan sirri mai albarka, sirri babba insha Allah rabbi ta'ala. Ina fatan yan uwa suna nan suna ta gwada duk wani abu da aka ba su mai amfani, suna gwada shi, suna ganin fa'idansa, suna kuma fa'idantuwa. To Allah ya biya mana buƙata, alfarma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. To wannan sirrin da na taho da shi yau sirri ne na buɗewan harkoki, sirri ne na taurarin ka su gyaru ko da suna da matsala, sirri ne na samun dukiya yanzu nan take, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko da baka da sana'a, ko da baka da aikin yi, haka Allah ya jarabe ka. To idan har Allah ya baka ikon yin wannan aiki ka aikata shi, to insha Allah rabbi ta'ala za ka samu farin ciki a rayuwarka. In Allah ya sa yadda za ka samu farin ciki a rayuwarka. Za ka ga buɗin harkoki, za ka ga buɗin rayuwarka insha Allah rabbi ta'ala. Ko da Allah ya sa ka sa biki a gabanka, ko wata hidima da tafi ƙarfinka, baka da halin yin aiwatar da ita, ko ka ga an ba mutum mace na son kai sadaki ya kasa, ko kayan aure ko kayan laifi, duk dai. To alhamdulillah, wannan sirri idan Allah ya baka ikon aiwatar da shi, Allah zai rufa maka asiri, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka harkar kasuwancinka, ɓangaren tara jama'a da kasuwan ta riƙa gudu yadda kake so, insha Allah ta riƙa zuwa maka, ana samun yadda abun ya ana samun jama'a ta ko ina. To wannan zai taimaka ko da ka almajiri ne. Kuma wannan sirrin yana sa mustajaba, wallahi alazim, wannan sirrin yana sa mustajaba. Duk wani aikin da kake aiwatar da shi, dai kana wannan kana kai aiki da wannan aikin, zaka samu mustajaba sosai da kaifin baki a tare da kai. Sannan kuma zaka ga hannunka zai albarka, duk abun da ka taɓa hannunka zai albarka insha Allah rabbi ta'ala. Wannan sirrin sirri ne fa mai rai na gaske insha Allah rabbi ta'ala, akan biyan bukatu irin wayannan, musamman da akan jalabi da buɗewan harkokinka, ko da harkokinka suna kulle. To ko da kuma asiri aka yi maka, wasu matsaloli suka shafi matsalan asararu asiri, insha Allah rabbi ta'ala za a samu warwarewar matsaloli insha Allah rabbi ta'ala. Wannan sirrin zan yi bayanin sa, yan uwa sai ku buɗe kunnuwa da kyau domin sauraron sa, domin wataƙila akwai wanda Allah zai ba su dama ko ikon jarraba wannan sirri insha Allah rabbi ta'ala. Na to assalamu alaikum wa rahmatullah. To na to da farko za ka samu allon ka, sai ka rubuta wannan hatimin kafa ɗaya ka rubuta, sannan wannan addu'an za ka rubuta ta kafa 11, wato Allahumma inni as'aluka ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya amra haramahudu kun fa yakunu ajib ya dalushu bi haqqi ya fattahu ya Allahu ya Wahhabu ya rawqailu ya bashaniyu bi haqqi ya Allahu ya fattahu ya Wahhabu ya Razzaqu ya Allahu kun fa yakun. Za a rubuta addu'an sau 11, hatimin kafa ɗaya, sannan sai a wanke rubutun, sannan sai a zuba zuma farar saƙa a ciki, sannan sai a sha rubutun. Za a sha su a lokacin da za a yi aikin, misalin ƙarfe 11 na dare ne ake zama a sha rubutun, sannan sai a yi wurin wannan addu'a: Allahumma inni as'aluka ya Allahu ya Allahu ya Allahu ya amra mahudu kun fayakun ajib ya dalushu bi haqqi ya fatahu ya Allahu ya Wahabu ya rauqa ilu ya basani bi haqqi ya Allahu ya fatahu ya Wahabu ya Razzaqu ya Allah kun fayakun. Sau 313 za a yi wurinta, amma a ɗakin ya zama na kai kaɗai a ɗakin. Za ka samu ƙasan ƙarƙashin kogi, wato ƙasan ruwan kogi, insha Allah za ka baza ta bushe, ita za ka zo ka rubuta hatimin wannan a kai, sannan ka saka buƙatar ka a cikin rijiyar a wannan hatimin, wato rijiyar kuri na Allahu na a ciki za ka sa hatimin buƙatar ka, sannan ka kulle. Insha Allah za ka shafa wa kayanka da carbinka da komai naka da wannan turaren Binta Sudan ɗin nan, Saudiya ɗin nan, Binta Sudan mai ɗan kwali kenan. Insha Allah shi za ka shafa, sannan za ka ɗan ɗigawa wannan ƙasan ma da za ka rubuta hatimin, ka ɗiga mata turaren ko da ɗan kaɗan, sai ka yi ta hatimin da shi. Insha Allah rabbi ta'ala haka za ka yi. Ana fara shi ranar Lahadi, wato ranar irin ta yau kenan. Idan ka fara shi yau Lahadi, ka yi shi yau, gobe ma ka yi, ka rubuta kafa 11 da hatimin kafa ɗaya, ka sa zuma ka sha, sannan ka yi aikin, ka yi wuridin 313. Kullum haka za ka yi tsawon kwana 7. Wallahi azimu, idan Allah ya baka sa'a za ka biyan buƙata. Idan ka sa wata buƙata a gaba ma, kafin ma kwanakin su cika, to za ka biyan buƙata, alfarma Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan sirri mujarrabin sirri ne, sirri ne mai ƙarfi, sirri ne na gaske. Insha Allah duk wanda Allah ya ba sa ikon aiwatar da wannan sirrin zai ga biyan buƙata insha Allah rabbi ta'ala. Gashi na mun ba da shi saboda Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Wanda ke neman ƙarin bayani ko tambaya akan sirrin, akan abun da bai gane ba ko bai fahimta ba, ya iya tuntuɓar alamar waya kamar haka: 07080985580. Da ƙaramin almajirin ku Jikan Tom Inyas. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.